Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Littafin Magajin Wilberforce, littafi na biyu, babi na 72 da na 73, mai taken Sarauniya Nusi. Taro ya kai taro, dukkanin wanda ya isa a sashen Equatorial da ke bisa doron ƙasa ta shida ya halarci wannan taro. Sahu-sahu na mutane ya kai sahu 1000, sannan kuma ga sahu-sahu na dodo da ƙabilunsu. Dukkanin waɗannan mutane a durƙushe suke bisa gwiwowinsu, kayukansu sun fuskanci ƙasa, suna shauraron abin da limamin wannan taro yake faɗa. Shi kuwa liman ya sha doguwar alkyabba samfurin mutanen Equatorial, a kewaye da shi sarakuna ne guda shida, kowanne na wakiltar ɗaya daga cikin shida na ƙasashen da suka haɗa sashen Equatorial. Daga tsakiyarsu wata kyakkyawar budurwa ce mai tsananin kyawu irin na mutanen farko, fatar ta baƙa ce, idanuwanta dara-dara masu kyau da ƙwarjini, dogon gashin kanta kuwa an yi masa ado irin na sarakunan Equatorial. Idan da Ahmad na wajen, zai ce wannan budurwa ba wata bace illa Nusi Dijin. Wannan ita ce ranar rantsuwa, ranar da za a rantsar da Nusi a matsayin ɗaya daga cikin sarakuna shida da ke mulkin Equatorial. A lokacin waje ya yi tsit ta yadda ko da kiyashi ne ya gilma za a ji. Sai liman ya karya murya, sannan ya fara karanto da lasiman rantsuwa. A yau ni limamin baƙar guguwa na tsibirin guguwa a doron ƙasa na shida na naɗa Nusi 'yar gidan Dijin a matsayin sarauniyar Equatorial, mai kare tsibirin guguwa, mai kula da ƙabilar mutane da dodo. Ranki daɗe sarauniya, Allah ya ja kwana. Ko da ya zo nan a zancensa, sai dukkan dubunnan mutanen nan na dodo suka haɗa baki suka amsa, ranke daɗe sarauniya, Allah ya ja kwana. A wannan waje, a wannan rana ta Laraba, shekarar 18,000 10,000, shekarar 1855 bayan Amri, aka rantsar da sarauniya Nusi Dijin. Biki ya fara gudana har tsawon kwanaki 9, sannan aka raka Nusi zuwa fadarta da ke garin Dula da ke tsakiyar garuruwan da ke doron wannan sashi na Equatorial. Kwanaki 8 bayan wannan gagarumin biki, Nusi na zaune a kan karagarta, kewaye da ita 'yan majalisar ta ne guda uku suna tattauna al'amuran mulki. 'Yan majalisar mata sun haɗa da wazirinta wanda ya fito daga kabilar jajayen dodo masu kai ɗaya, ana kiransa da suna Saiza, sai kuma Galadiya mai suna Naru, wanda dogo ne mai doguwar haɓa da yawan farin gashi, sai kuma muƙamin da ake kira da sarkin bai, wanda shi ma jinsin mutane ne a kai, mai suna Rayaya. Rayaya mutum ne gabjeje mai faɗi da manyan kafaɗu, kana ganin sa kaga sadauki ragowar Samudawa. Rayaya shi ne kamar sarkin yaƙi, domin kuwa sarautar sarkin bai ita ke kula da mayaƙan daular. Raya ya yi gyaran murya ya fara jawabi, muna da mayaƙa ma'abota izza kimanin 19,000, kowanne yana ƙarƙashin ikonki kuma zai ba da rayuwarsa a gare ki. Waziri sai da ya yi gyaran murya ya ce, muna da garuruwa biyar a wannan doron Equatorial wanda kowanne yake da mutane tsakanin 100,000 zuwa 200,000, wanda duk suna ƙarƙashin ikonki sarauniya. Galadima Naru ya buɗe baki ya ce, muna da rumbu na abinci da abin sha wanda zai ishe mu nan da shekaru 3 masu zuwa ko da ba mu yi noma ba. Sannan kuma 'yan uwanmu dodo wanda suka fi sha'awar nama ɗanye, akwai dazuka na farautarsu da aka killace na musamman. Nusi ta gyaran murya, duk suka yi shiru, sannan ta ɗago kai ta dube su tana mai cewa, kafin mu je ga bayanin mulki, akwai abin da nake so ku yi min. Ina so ku samo min wani mutum sunansa Ahmad Wilberforce. Ina so na sa kuɗi a kansa yadda duk inda yake za mu ji labari. Iyakacin nawa ne yawan kuɗin da zan iya amfani da su a lalitar gwamnati? Waziri da Galadima sarkin bai suka kalli juna tsawon lokaci, sannan daga bisani Galadima Naru ya amsa da cewa, sarauniya, za ki yi amfani da kuɗi har ayir 900,000 ba tare da kin tambaye mu ba, amma duk abin da ya kai miliyan 1 zuwa sama sai an tattauna shi a majalisa. Nusi ta yi murmushi tana ji a ranta ta samu dama da za ta kawo dukkanin wanda take so a duniya kusa da ita su ci duniya da tsinke. Nan take ta buɗe baki ta fara jawabi. Ahmad Wilberforce, ga hotonsa. Ta fito da zanen Ahmad ta miƙa musu tare da cewa, ku saka masa a irin 900,000 yadda za mu yi sauri mu gano shi. Ina son duk inda yake a nemo min shi. An gama sarauniya, amma muna buƙatar bayani a kansa na wajen da kika rabu da shi na ƙarshe, da asalin ƙasarsu da 'yan uwansu da danginsu. Wannan bayanai su ne za su taimaka mana wajen nemo shi. Nusi ta ja numfashi, amma sai suka ga ta yi shiru ta kasa cewa komai. Ahmad Wilberforce, hmm. Nusi ta ƙara jan dogon numfashi tare da tuna ranar farko da suka haɗu da Ahmad, amma da ƙarshe Ta kasa cewa komai. Babu abin da take ji sai ƙunci da ciwo irin idan ta tuno yanayin yadda suka rabu da Ahmad. Tana baƙin cikin yadda ta kasa kare shi, sannan kuma tana baƙin cikin yadda ta bar shi a wajen Uluru. Lallai daga ranar da suka rabu babu wata rana da za ta yi wanda ba za ta yi tunanin Ahmad ba. Ko da ganin halin da Sarauniya Nusi ta shiga, sai Waziri sai da ya gyara murya ya ce, "Sarauniya, sarauniya ta, ba sai kin gaya mana wane ne ba. Kawai dai ki gaya mana wane gari ne asalinsa, saboda mu san ta ina za mu fara duba shi." Nusi ta amsa da cewa, "Doron ƙasa ta uku, sashen arewa." Suna jin kalmar doron ƙasa ta uku sashen arewa, duk su ukun suka zare ido cikin mamaki tare da sakin baki. "Me kika ce, sarauniya? Doron ƙasa ta uku?" Nusi ta haɗe gira tana mamakin dalilin da ya ba su mamaki. "Eh mana, doron ƙasa ta uku sashen arewa, akwai matsala ne?" Ko da jin haka sai Waziri sai zai sauri ya tambayi Nusi, "Sarauniya, daga wacce ƙasa kika fito?" "Ƙasar mai kyau na mada, doron ƙasa na biyar sashen arewa," Nusi ta amsa a nutse. Amma bisa mamaki, kafin ta gama amsawa duk 'yan majalisar uku sun rikice sun faɗi ƙasa daga kan kujerunsu. Nusi ta haɗe rai ta daka musu tsawa, "Kai, wai me kuke yi ne haka? Ku gaya min me ke faruwa." Nan take Waziri sai zai fara amsawa cikin ƙinƙina, "Daga ƙasa ta biyar kike, sashen arewa. Na yi tunanin haka da na ga na kasa gane daga wacce kabila kike, amma tunda na san ba abu mai yiwuwa ba, sai na manta kawai. Sannan kuma a tsarin mulkin mu haramun ne tambayar sarki ko sarauniya asalinsu, shi yasa ban tambaya ba. Amma lallai muna cikin garari, akwai abin da kike da buƙatar ki sani cikin gaggawa. Sarkin bai, sanya a naɗa mana sirdi zuwa bangon arewa." Galadima ya juyo ya fuskanci Nusi. Sarauniya ta ina? Galadima ya fuskanci Nusi ya ce, "Sarauniya ta, ina ganin ya kamata mu ɓoye kamanninmu, kada wani ya san inda za mu je, ta yadda babu wanda zai san me ake ciki sai iyakacinmu."
Sarkin bai da Waziri suka amince, amma Nusi har yanzu ta kasa gane mai ake ciki. Tuni duhu ya fara yi sanda suka fito. Suna fitowa suka haye dawakin da aka ajiye musu suka rankaya zuwa bangon arewa domin nuna wa Nusi abin da ya firgita su. Ita kuwa Nusi ta ma rasa mai za ta ce, amma ta ƙudure a ranta lallai idan abin da za su gaya mata ba wani babba ba ne sai ta hukunta su. Kwanansu uku suna sukuwa kafin su isa zuwa wannan bango. Nusi ta ga irin girman wannan ganga ta ruwa tana ta ambaliya tana zuba zuwa ƙasa. Lallai duk wanda ya kalli wannan gangar ruwa zai san girman Ubangiji. Suna isowa Waziri ya gyara murya ya fara jawabi. "Wannan bango na arewa shine abin da ya raba sashen arewa da sashen Equatorial na doron ƙasa. Kuma kamar yadda kika ga wannan bango, akwai ɗaya bangon ta ɗaya ɓangaren wanda ake ce masa bangon kudu. Babban abin da mutane ba su da masaniya akan wannan bango shine ba wai kawai bangon ruwa ba ne, a'a. A cikinsa akwai waje wanda yake ya kai girman manyan garuruwa 10, wanda kuma ba ruwa a wajen. Wannan waje kurkuku ne da ƙabilar Ulu suka gina tun a shekarar da suka yi yaƙi da ƙabilar Wilberforce. Kuma a cikin wannan kurkuku ake saka dukkan wanda laifinsa ya wuce iyaka, ko kuma wanda ya gagari hukuma, ko kuma wanda ya fito na fito da Uluru. Dukkanin wannan ma'abota izza da ke cikin wannan kurkuku sama da shekaru 1000 sun kasa fitowa daga ciki ba don komai ba sai don baƙaƙen idanuwa da ke kare wannan bango na ruwa. A shekarar 127 bayan Amri, sarakunan Equatorial shida suka saka hannu a yarjejeniya da ƙabilar Uru cewa babu wanda zai ƙara shiga ko kuma fita daga sashen Equatorial. Sannan su kuma Uru za su rabu da sashen Equatorial su yi mulkin su yadda suke so ba tare da Jinzidal ba. Tun daga wannan rana babu wani mahaluki da ya ƙara shigowa wannan sashi na Equatorial daga sauran ƙasashe na duniya. Sannan kuma mu ba ma fita. Kin ga ba ƙaramin tashin hankali za ki jawo ba idan aka ji kin shigo daga waje, ballantana ma a ji bayan kin shigo kuma kin zama sarauniya, sannan kuma wai kina so ki ƙara shigo da wani. To amma daga yadda kika gaya min, ke ma baki san yadda aka kika zo nan ba, saboda haka hanya ɗaya da za ki iya kare kanki daga sharrin sauran sarakunan Equatorial da kuma sharrin Uru shine idan ba su san daga ina kike ba, lallai in dai sun san daga ina kike to za su ce kin karya wancan doka, kuma lallai sai sun miƙa ki ga kabilar Uluru. Amma in dai mu ukun nan ne muka sani to babu wanda zai ji. Tunda tuni muka riga muka yi alkawari cewa za mu kare duk wanda tsibirin guguwa ya zaɓa. Amma lallai in dai shauran sarakuna suka ji to kuwa babu yadda za mu yi, saboda haka kin ga ba za mu iya saka kuɗi ba akan wannan yaro, domin kuwa kowa zai gane. Shawara ta ya ke sarauniyarmu, a manta da wannan batun, domin kuwa ba za su iya zuwa sashin Equatorial ba, ke kuma ba za ki iya fita ba. Kin ga har duniya ta naɗe ba za ku haɗu ba. Nusi ta daki ƙasa da ƙafarta ta yi tsawa.
Kai Waziri, lallai ba zan mutu ba sai na haɗu da Ahmad. Idan ni na kasa nemo shi, shi zai nemo ni, kuma lallai ba zan huta ba sai na nemo yadda zan fita daga wannan sashi na Equatorial. Ko da kuwa zan rasa raina, ya fi a ce na gan shi sau ɗaya na mutu da na rayu shekaru 1000 ban san halin da yake ciki ba. To makaranta, ya kuke gani idan Nusi ta san Ahmad na cikin wannan kurkuku da aka labarta mata? Ya kuke gani idan Ahmad ya gane Babara ya saka shi a cikin kurkuku mafi girma a duniya, wanda kuma idan aka shiga ba a fita? Kai, da fa a yi ta a cikin wannan littafi na Magajin Wilberforce. Kada ku manta kuna sauraron littafin daga bakin ne Shuraihu Usman a nan tashar Hausa Novel TV. Ku yi mana subscribe sannan ku danna alaman ƙararrawa domin samun duk littafinmu da zaran mun ɗora. Littafi fa ya ɗauko daɗi.